Suna maganan cewa ai gwamnatin Bauchi ta sake Dr. Jaki, Dr. Jaki yayi kaza, an kai shi gidan prison, an yi kaza. To ku ji da kyau, wallahi tallahi summa billahi, idan kuka matsa kuka ce Dr. Jaki, kuka tafi akan cewa bai laifi ba, wallahi tallahi ɗayan abu biyu sai ya faru a ƙasar nan. Ku ji da kyau, wallahi wallahi tallahi sai an sake Abdul Jabbar, sai an sake Aminu Sharif, sai an sake duk wanda aka kama shi da irin wannan kadiyar. Tunda haka kuke so, ba zai taɓa yiwuwa ba ku zo ku rufu akan wasu da sunan sun taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukanmu da mu da ku mun yi, an yi, an kama Batijjani, ba wani Batijjanin da ya fito ya ce a sake wannan Batijjanin da sunan Batijjani ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya taɓa faɗa haka, tare da cewa kadiyya Aminu Sharif, in za a kalle ta da kyau a ji me ya faɗa, bai kamata ko kama shi ayi ba, ƙwarai da gaske bai kamata ko kama shi ayi ba. Amma tunda ana magana akan manzo Allah, muka rufe ido muka ce annabi yana gaba da kowa, a kama shi. Abdul Jabbar ya zo ya abin da za a yi, muka yaƙi shi, muka nuna ba mu yadda ba, ya taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka kawar da kai daga cewan sufi ne, baƙadire ne, ɗan Shehu ma Nasiru Kabara ne, aka kama shi aka rufe shi da hannunku, duka da hannunku a ciki. Ɗan gidan Gumi ya faɗi munanan maganganu da suka fi na Abdul Jabbar, kuka ja baki kuka yi shiru. Jalo Jalingo ya faɗi munanan maganganu akan iyayen annabi, kuka ja baki kuka yi shiru. Haifan ya fito ya nuna baya annabi bai da albarka, kuka ja baki kuka yi shiru. Aka samu wanda ya zagi Sayyidina Ali a cikin ku, kuka ja baki kuka yi shiru, ba kama ko ɗaya ba. Aka zo aka samu wannan dabban nagarin nan namu yayi baƙaƙen maganganu akan manzo Allah wanda ba guda ɗaya ba, aka samu shi aka kama shi don a hukunta shi. Yanzu kun taso kuna cane na cane, kowane munafiki da dogon gemunsa sai ya leko, ai wannan maganan a sake shi, a sake malam, a sake malam, a sake malam, ba mu gane gidanka. To me yasa ba za ku ce a sake Abdul Jabbar ba? Wannan babu garanti. Wallahi tallahi in an tafi a haka za mu ce to kowa a sake shi, a sake shi. In an je lahira Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta kowa a nan, mai wanda ya iya raddi yayi raddi, wanda yake da bukatan yayi raddi yayi raddi. Amma za mu ce duka a sake su, ba naku ba ne kadai wanda za su yi laifi ku jawo kowane munafiki ya kan mimbari yana magana. Mutum ya zagi annabi, zagin annabi, yaushe zagin annabi ya zama tauhidi? In banda ku wahabiyawa la'anannu ne, la'anannu marasa mutunci, yaushe zagin manzo Allah ya zama tauhidi? Mutum ya zagi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya gaya wa annabi baƙaƙen maganganu irin waɗannan abubuwan, amma ku a wajen ku wannan shine tauhidi, kuna kira a sake shi. To ku sani ba shi kadai ba fa, wallahi tallahi in an sake shi sauran ma sai an sake su. Za mu yi gangami na bala'i, wallahi sai an sake su. Wannan shine magana, ku ji da kyau, ku ji da kyau. In an sake shi wallahi tallahi, sai dai in wani dalili ne yasa aka sake shi ba wannan ba, wannan kuma wani abu daban. Amma in akan laifin da aka kama shi ne, wallahi summa wallahi kuka ci gaba da kira aka sake shi ba, dukkan wani za mu ce kowa a sake shi, kowa a sake shi, kowa a sake shi, ya je abin da ya ga dama. In ka ga dama ka yi mai raddi da baki, dan ba zai yi ku zo ku zauna ku gaya wa annabi irin wannan maganganun, ku dinga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cin mutuncin manzon Allah. Kowane kare da doki a cikin ku yana yaɓo magana yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya ga dama ba. Ƙiyayyar ku ga annabi ta yi yawa, ƙiyayyar ku ga annabi ta yi yawa. Me annabi ya muku wahabiya? Me annabi ya muku? Kowa to ni abin da yake ban mamaki, wai manzo Allah ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam wanda za ku gwada zakaran gwajin dafin ku, annabi shi kadai. Ina sauran? Ba malamai ne ba kai ko sahabbai babu ne da sai kun fada kan annabi? Wannan wani irin musiba ne haka? Kowa ya taso annabi, duk wanda ya taso a cikin ku gabansa wanda yake so ya soka dan ya ɗaukaka, wanda yake so ya murza dan ya ɗaukaka annabi. Me annabi ya muku? Me annabi ya tsare muku? Me annabi ya tsare muku? Kowa burinsa a cikin ku mimbarin ku kawai ya koma gurin mimbarin annabi bai kai ba. Me manzo Allah ya muku? Me manzo Allah ya muku? Kowa kawai annabi, annabi bai kai ba, annabi bai isa ba, annabi bai kai ba, annabi. Habba wahabiya, musuluncin nan fa ba dole ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Ba dole addini, ba dole. In ka ga addinin annabi bai maka ba ta yanda dole ya ka girmama annabi, ka fita a musulunci.
Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya zama kafiri. Addinin manzo Allah sai an girmama annabi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Abidu ma abattum lakum dinukum waliyadin. Kowa ya addinin sa, addinin mu sharadin sa girmama annabi. Girmama annabi, wanda duk ba zai girmama annabi ba ya bar musulunci. Amma abu kawai ku yi ta ɗebowa, annabi bai kai kaza ba, annabi bai da kaza, annabi bai da kaza. Yanzu wannan ɗan iska malam mutum fajiri irin wannan, kana ganin sa kaga yunwa a jikinsa, kaga daƙiƙi, yunwa ta dame shi, ya zo yana ga yunwa tana kama wani, tana kama annabi. Murna har daɗi kuke ji wa biya wai yunwa tana kama annabi, har daɗi kuke ji annabi bai da kaza. Wai ba wahabiya hankalinsa ba zai kwanta ba, ba zai samu nutsuwa ba, he ka ce annabi bai da kaza sannan ba wahabi hankalinka ya kwanta. Wannan kiyayya ga annabi me haka? Me haka? Duk wanda ya laifi ya taba hadaran manzo Allah an kama shi, ko kuma naku sun yi kuna ɓoye su saboda zalunci irin na bawahabi, saboda zalunci da bakin hali irin na bawahabi. Da haka yan uwa ku sani, magana ta ƙarshe, wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala bai canza ba, ba zai canza ba kan ganin girman manzo Allah. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya walakanta mutane yayi musu azaba matuƙar manzon Allah yana cikin su. Wallahi in ka sake aka raba ka da annabi, wallahi tallahi step ɗin da zai hana ka shiga jahannama mutuwa ne. Allah baya karɓan sallan maƙiyin annabi. Allah baya karɓan tauhidin maƙiyin annabi. Allah baya karɓan zakkan maƙiyin annabi. Allah baya karɓan hajjin maƙiyin manzo Allah. Allah baya karɓan biyayya na iyaye ko wani sadaka sarfan wala adlan in dai kana ƙin annabi. Allah baya karɓa. Ta'arifi gwari-gwari in kai ba wahabiye ne, duk waɗannan abubuwan Allah ya rushe maka baya karɓa. Allah ya rushe maka baya karɓa. Yawa, don haka ya kamata ku yi hankali. Mu muna gaya wa mutane su yi hankali. Kidnappers ba iya daji ake samun su ba, akwai kidnappers na imani waɗanda suke kan mimbari. Duk wanda ya sake aka raba shi da annabi, an raba shi da Allah. Duk wanda ya sake aka raba shi da annabi, an raba shi da aljanna. Duk wanda ya sake aka raba shi da annabi, an raba shi da alkhairin duniya da lahira. Allah ba zai dube ka ba ko misƙala zarratin. Allah ba zai dube ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah dai, manzan Allah dai. Wannan shi muke faɗa, shi muke daɗa jaddada wa mutane, a riƙe manzan Allah. Wallahi in kana son ka fita daga kunci, ka riƙe annabi. Wallahi in kuna son ku fita daga kunci, ku riƙe annabi, ku riƙe annabi. In suka raba ku da annabi, wallahi sun haɗa ku da wahala har abada. Ba ku ba Allah, ba ku ba jin daɗi. Duk wanda ya raba ka da annabi, wallahi ya gama da kai, ya gama da kai, ya gama da kai. Da haka kafin mutum ya kira zuwa ga tauhidi sunna, auna shi da annabi. In kaga yana kira zuwa wai tauhidi da sunna, kaga yana raina annabi, dan damfaran imani ne, kidnapper ne na imani. Ka gudu masa, ka gudu masa, ka gudu masa. Waɗannan mutanen ba su da imani, ba su da imani. Kuma a nan muke kira zuwa ga hukuma, in ba ta son a samu ci gaba da ɗauka, wato mutane suna ɗaukan doka a hannu, to ta jawo wahabiya kunne su iya bakin su akan annabi, su iya bakin su akan annabi, su daina zuwa suna yaɓo magana akan annabi, suna yaɓa wa manzo Allah magana. Wahabiya su daina haka. Idan sun daina haka, to za a samu zaman lafiya a cikin mutane. Ba su ƙauna annabi. Wahabiya yana annabi ne ba kwa so, ku riƙe a zuciyanku, ku riƙe ƙiyayyar da kuke wa annabi a zuciyanku, ku daina fito da ita fili kuna yaɓa wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna jin ɗaci, suna jin baƙin ciki saboda taɓa manzon Allah da kuke. Mu masoya manzon Allah ne, kuna cutar da mu da maganganunku, kuna cutar da mu, Allah ya sani, kuna cutar da mu, kuna cutar da mu, kuna cutar da mu. Da haka ƙiyayyar da kuke wa annabi ku riƙe a zuciyanku. Ina annabin ne ba kwa so, ala ba da sa'a, ku riƙe abin ku, ƙiyayyar ku a zuciyanku, ku bar mu mu da annabi. Mun ji mun gani, mun ji mun gani duk halin da muke ciki. Allah ya sani duk abin da zai zo mana, wato duk abin da zai zo mana ba da taimakon manzo Allah ba, wannan abin ba ma san shi. Dama abin ma baya zuwa in ba da taimakon manzo Allah ba.
Yanda Annabi ya gaya wa sahabbansa lokacin da mutanen Lansaru suka taru bayan yaƙin Hawazin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: "Alam ajidkum dullalan fahadakumullahu bi, ban same ku batattu ba, Allah ya shiryar da ku da ni." To mu ma ai batattu muke, da Annabi Allah ya shiryar da mu. Wa kuntum alatan, ban same ku talakawa ba, fa agnakumullahu bi, da ni Allah ya azurta ku. Mu talakawa ne, da Annabi Allah ya azurta mu. Annabi haka yake gaya wa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntum mutafarriqina fa allafa baina qulubikum bi, kun kasance a rarrabe, da ni Allah ya dinke tsakanin zukatanku. To mu masoya manzo Allah, da Annabi Allah ya dinke tsakanin zuciyarmu. Yanda ya gaya wa sahabbai, da shi aka azurta su, da shi aka dinke tsakanin zuciyarsu suka zamanto ba su rarraba, da shi aka shiryar da su. To mu ma da manzo Allah duka Allah ya mana wannan abin. Da Annabi Allah ya shiryar da mu, da Annabi Allah ya dinke tsakanin zukatanmu, ya zama na ba mu rarrabe, mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da Annabi Allah ya azurta mu. Akan haka za mu rayu, akan haka za mu mutu. Ka so ko ka ƙi, ko ta yi maka daɗi ko ka ta yi maka, ka ce ba haka ba, mu ce maka sunanka arni kawai. Wannan ba gudu ba ja da duk wanda ba ya san Annabi sunan shi arni. Duk wanda ya ce ba ya san taimakon Annabi sunan shi arni qat'an. Yawa, duk wanda ya ce ba ya san taimakon Annabi arni, kuma in ka ga bai shiga wuta ba, mutuwa ne bai ba. Wannan ita ce magana ta haƙiƙatan, ita ce magana ta ilimi wanda Ƙur'ani ya tabbatar, hadisai suka tabbatar. Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu. Duk dai muna gaya wa 'yan uwa, yawwa, namu isarwa ne, mun isar. Duk wanda ya sake aka raba shi da Annabi, to shikenan, kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi a bayyane yake. Law lam takun fihi ayatun mubayyanatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi rana bayyana. A raba ka da Annabi, to shikenan. In wata gemu ya ruɗe kan ɗangala wando ya yaudare ka, to shikenan. Gemu ya yaudare ka ko gemu ne zai yaudare ka, wani gemu da aka zuba shi. In gemu ne, ka tafi Isra'ila mana, ba ga Yahudawa suna yi wa nasu kitso ba, saboda yawan shi har kitso suka yi mai, kuma ba su so Annabi ba. To gemu ne zai yaudare ka, ɗangala wando ne zai yaudare ka? Ka tafi ka kalli yan ƙwallo nasu a cinye yake, wannan ne zai yaudare ka? Wannan ne zai yaudare ka? A raba ka da Annabi, ana ka zo ka riƙe Annabi, kana gudu, kana gudun fanfalaki, ana gaya wa Annabi irin wannan magana a cikin zumran Wahabiya, kai kuma kana bin su. Wanda ya ce ka bashi wukanka, to ka ce nuna mun wata wuƙar wadda tafi nawa kaifi, wanda in zan yanka, zan yanka da ita. Ka sake aka raba ka da Annabi. Allah ya kyauta, Allah ya datar da mu, Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.